Bayin kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya. Domin abin da ake neman mutane su fahimta da sadaka jariya, wani abu da za ka yi mutane su rinka amfana, sai ka ce ka yi saboda Allah, haka buƙatar komai. Saboda haka sai ka je tsakiyar kasuwa, sai ka samu wani wuri, sai ka yi wa 'yan kasuwa bayi, sai ka ce ka yi musu saboda Allah, ya zama sadaka jariya. Balle a masallaci. Mun kawo magana kwalbati. To me ya haɗa kwalbati da masallaci in haka ne? Kwalbati, mutane za su yi kwalbati da za a ringa tsallakawa, za ka iya sadaka jariya. Sannan ka je ka samu mutane, ka je ka yi musu rijiya. Cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka ce na daga cikin sadaka jariya ka je daji ka gyara wa dabbobi da ke shan ruwa wurin shan ruwansu, shi ma sadaka jariya ce, saboda Annabi ya ce duk wata dabba da take da hanta, in ka shayar da ita kana da lada. Suka ce waɗannan dabbobin sai ka je ka gyara musu, ko kuma sai ka fahimci waɗannan ƙananan dabbobi in sun zo shan ruwa manyan suna zalunta su a nan, sai ka je ka samu wani wuri sai ka haƙa shi, in damuna ta ruwa ya taru shi kenan ya zama gulbi daga nan. Malamai duk sun ƙididdige wannan a matsayin sadaka jariya. Sannan dubi hadisin matacce.